Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna kira ga 'yan uwa, duk wanda ya zo kan wannan bidiyo, da Allah ya sharing dan al'umma su san matsayar da muke ciki ko kuma abin da ke faruwa. Dan da yawa mutane suna kira na a waya, to ba zai yi kowa sai na ɗaga wayarsa na bashi amsa ba. To wanda ya sa ne yanke wannan shawarar mu yi bidiyo. Abin da ke faruwa shine game da takarda da aka wayi gari da ita daga gwamnatin Katsina don kiran Malam Yahaya Ibrahim Masussuka zuwa muƙabala. To abin da suka faɗa a takardar shine muƙabala, kuma kowa ya san me muƙabala take nufi. To muna godiya da jin daɗi da ganin wannan takarda, kuma muna da matsaya guda uku a matsayina wanda nake magana da yawun mabiya Alkur'ani da ke Najeriya duka. Wannan shine matsayin mu mabiya Alkur'ani. Matsaya na farko, za mu shiga muƙabala kai tsaye, amma sharuɗan shiga muƙabala shine za mu shiga da midiya ɗinmu, wato Masussuka Midiya, wacce muke amfani da ita, wacce mutanen duniya suke yin saurare. Za mu shiga da wannan, kuma za ta haska wannan abin live kowa ya gani. Su ma a ba su midiya guda ɗaya, ba mu yarda a ba su sama da guda ɗaya ba. A ba su midiyar su da suka yarda da ita, wacce za su haska abin live su ma. Sannan kuma gwamnati ta kira gidajen rediyo, su ma a ba su dama su ma su zo su haska wannan abin live. Wannan shine doka na farko, kuma wannan dokar ƙasa ce ta bamu wannan damar, mun amince kuma mun yadda aka kuma a kanta muke. In aka saba wannan dokar, ba za mu shiga muƙabala ba. Muƙabala ta biyu, sai an ayyana mana alƙalin da za su yi alƙalanci a wannan muƙabala. Dan su 'yan Izala da suka kai ƙaran mu, ba zai yi kuma su za su zama alƙalai ba, ko kuma su za su zauna su tattara. Ƙaran nan da suka kai ana magana ne ta addinin Musulunci. Gwamnatin Katsina ta yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne, ta yadda 'yan Shi'a musulmai ne, ta yadda 'yan Izala musulmai ne, ta yadda mu mabiya Alkur'ani musulmai ne. To mun yarda a kawo alƙali ɗaya daga Izala, kuma su ayyana shi wanda kowa ya yadda ɗan Izala ne, duniya ta yadda ɗan Izala ne, su ba da sunansa kafin lokacin muƙabala. Sannan a kawo alƙali ɗaya daga ɗariƙa, kuma sai wanda muka san ɗan ɗariƙa ne, duniya ta yadda ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙa ta yadda ɗan ɗariƙa ne. Sannan a ba da alƙali ɗaya daga Shi'a, sai duniya ta yadda ɗan Shi'a ne, kuma Shi'a ta ayyana ɗan Shi'a ne. Sannan mu ma mabiya Kur'ani mu ba da mutum guda ɗaya. Wa'annan su ne mutum huɗu da za su yi alƙalanci, wanda in aka saba da ɗaya daga cikin wannan ba za mu shiga muƙabala ba. Sai mun san wa'annan mutum huɗu da za su shiga su zauna a matsayin alƙalai, kuma za a ayyana su kafin ranar muƙabala su wa'annan. Kuma ba mu yarda a kawo wanda ba ruwana ba. Dan aka ce za a kawo wanda ba ruwana, zai iya yiwuwa a kawo wani yana da wata aƙida ɓoye, mu ba mu sani ba ko su ba su sani ba. Dan haka cin da abu ne ya danganci addinin Musulunci, to ɗariƙa da Shi'a da Izala da mabiya Kur'ani dukkan haƙƙinmu ne, tunda magana ake ta Musulunci. To za mu shiga muƙabala akan wa'annan abu guda huɗu. Sai an ayyana wa'annan alƙalai guda huɗu kafin lokacin muƙabala: ɗaya daga ɗariƙa, ɗaya daga Shi'a, ɗaya daga Izala, ɗaya daga mabiya Alkur'ani. Wa'annan su ne alƙalan da muka yarda da su na farko kenan. Sannan kuma mutanen da za su shiga wajen muƙabalar ƙalubalantar Malam Yaya, in dai mutum ɗaya ne, to zai zauna da Malam Yaya ɗaya. In suka kai biyu, to mu ma za mu ba da biyu. In suka ba da uku, za mu ba da uku. In suka ba da huɗu, za mu ba da huɗu. In suka ba da 10, za mu ba da 10. Daidai yawan su da suka zo suka zauna, daidai wannan yawan mu ma za mu zo mu zauna a wajen wannan muƙabala. Wannan shine abin da muka yarda da shi, kuma a kansa za mu shiga wannan muƙabala. Sannan ƴan uwa, kuma muƙabala aka ce za a yi. Malam ya karanta hadisai, ya ce wa'annan hadisan suna cin mutuncin Annabi, kuma wa'annan hadisan suna ƙaryata ayoyin Alkur'ani. Don haka in an je zaman muƙabala, ba tambaya da amsa ba ce, zai karanta wa'annan hadisan, su kuma sai su kare hadisan, su faɗi ayoyin da hadisan suka fassara, su faɗi ayoyin da wa'annan hadisan suka bayyana. Shi kuma ya zai faɗi ayoyin da wa'annan hadisai suka ƙaryata. Wannan shine zaman muƙabala. In suka tuhume mu, za mu tuhume su, dan dokar da ta ba su dama su tuhume mu, wannan dokar ta ba mu dama mu tuhume su. Dan haka zaman muƙabala da za a yi ba zama ne za su tambaye mu ba za mu tambaye su ba, ba zama ne za mu kare su ba za su kare ba. Yanda aka ba mu minti 10 su tuhume mu, haka za a ba mu minti 10 mu tuhume su. Haka za a tafi da muƙabalar, kuma sai gwamnati ta tabbatar mana akan wannan tsarin za a yi muƙabala. In dai ba a wannan tsarin ba, to ba za mu shiga muƙabala ba. Wannan shine magana daga yawun mabiya Alkur'ani duka na Najeriya, ba ma na Katsina ba, dan ina wakiltar su, ina magana da yawun su ne. Dan uwa, ku yi mana sharing. Wannan shine. Sannan cikon magana, Za mu shiga gun muƙabala tare da lauyoyinmu. Wannan shine ƙa'ida da doka ta yadda. Za mu zo kare kanmu da lauyoyi, don doka ta yadda in ana tuhumar ka, ka zo da lauyoyinka, su ma an za su zo da lauyoyinsu su zo. Wannan shine matsayinmu. Muna kira ga 'yan uwa ku yaɗa wannan bidiyo. Wannan shine matsayinmu, kuma za mu rubuta takarda, za mu kai wa gwamnati, ko kuma takardar za ta isa zuwa gwamnati in Allah da gobe. Sai an ayyana mana wa'annan abubuwa. Na farko, adadin midiyan mu, adadin midiyar su, adadin yawan su, yawan adadin mu, yawan tambayar da suke mana, yawan tambayar da za mu yi musu, sannan yawan lokutan da aka ba su, yawan lokutan da za a ba mu. Za mu shiga waɗannan muƙabaloli akan wannan tsari. Sannan kuma sai an gaya mana alƙalai a rubuce kafin lokacin muƙabala. Ba za mu yarda da sai ranar muƙabala a kawo mana wasu a ce su ne alƙalai ba. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Idan mu kar yake a buɗe, duk tugumar da kuke so ku yi mabiya Alkur'ani, muna da irin ta za mu yi muku. Da haka mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci a ƙasa, kuma duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna ba. Duk wanda ya ce kuma a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Wannan shine tsarin gaskiya. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Alhamdulillah, na ga gwamnatin Katsina ta yadda a yi zaman muƙabala tsakanin wasu maluma a Katsina da shi Masussuka. Sai dai kuma da yake shi bai da gaskiya, da shi da abokan ilhadinsa wanda suka sa shi aiki domin ya rusa musulunci suna mita. To muƙabala ai suna ce ta annabawa. Muƙabala ba wurin baje koli kenan ba, daidai kenan ba. Mai gaskiya ai shi bukatansa a yi muƙabala domin ya abin nan. Lokacin da aka nemi Annabi Musa a yi muƙabala da shi, nan da nan ya yi amince. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin nan, Kiristocin Najran suna zuwa domin a yi muƙabala, kuma suna tattauna a yi muƙabala, har ma wani lokaci har da mubahala. Ka san aka yi muƙabala ka ce ba za ka faɗi ba, tunda kuma babu wani alƙali da zai tilasta. Kana iya ka bi ƙa'idar da ake cewa abin nan, anzatun wa in darat. Ni dai a wurina tara kuya ce ko da ta tashi. Misali ne da Laraba suke bugawa na inadin mutum bai da gaskiya, ya tsaya ya ce shi dai haka yake, duk duniya ma ta ƙi shi haka yake. Wai wasu mutane biyu ne suna tafiya da juna, abokai ne. Can gaban su sai suka hangi wani abu. Wani ya ce, a to ga wata ƴar akuya can. Ɗayan kuma sai duba ya ce, kai, ai na ga wani tsuntsu ne fa. Ce, a kai ka duba dai, ai ƴar akuya ce. Suna zuwa, suna zuwa, ashe tsuntsu ne. Saboda haka tsuntsun sai ya tashi. Sai ɗaya ya ce, to ba na gaya maka ba? Ai na ce maka tsuntsu ne ba ɗan akuya ba. Ya ce, a ni dai ɗan akuya ne wuri na. Ce, a ta tashin ma ɗan akuya ce, ni dai ɗan akuya ne ina nan. To kaga wannan ana kira sa an fahimta? An taɓa samun wata muƙabala na tsakanin abin nan Kiristocin Najran. Abin nan Najran yanzu ƙasa ne, yanki ne a kudancin Saudiya. Da a zamani Annabi wuri ne na Kiristoci. Saboda haka sun zo an tattauna, suna nan wakilan sun kai mutum 12. Daga ciki akwai wasu fastoci da rabaran masu suna Abdullahi da wane ne wane ne duka. Da za ku san cewa irin wa'annan sunaye dama Kiristoci suna sa shi. Kiristocin Larabawa tun kafin zuwa musulunci akwai Abdullahi a cikinsu. Haka mushrikan Makka, tun da dama suna kan burbuɗin addini Annabi Ibrahim, ba wai ba san Allah ba ne, illa dai iyaka suna da wani nau'i ne na shirka, su ma suna sa sunayen Abdullahi. To a nan kaga an kai ga mubahala. Allah ya ce to yanzu dai sai a yi mubahala, a zo a yi tsinuwa ma yanzu. Duk wanda ya mara gaskiya Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa. Da sun ce sun yadda, amma suka ishara suka ce, kai, wannan annabi ne muka yadda muka za a samu matsala. Saboda haka suka ce sai za su tafi, sai sun ƙara shawarwari, ba za ki dawowa ba. To almuhim, ai muƙabala dama ai lamari ne na duk mai kira, mai da'awa. Shi kam ai in aka ce muƙabala da sauri an bashi, ai an kawo masa ne shinkafa da wake da abin nan da soyayyin kaji da sauransu. Abin da yake so kenan, domin ta hanyar muƙabala yawanci gaskiya za ta fita ga gama garin gari, ga gama garin mutane. Mahankalta da yawa su suna iya sani ko ba tare da muƙabalan ba. Wannan ya sun saurari wannan, sun saurari wannan, suna iya fahimtar wannan ya fi wannan, maganar wannan ta fi wannan ƙarfi, masu hankali sosai ko masu ilimi sosai. Amma gama gari sukan buƙaci har Muƙabala. Bai cewa ne dai yanzu an kai shi bango. Saboda haka gama gari su ma suna fahimtar wannan. Saboda haka masu gaskiya su suna buƙatar wannan. Saboda haka abun mamaki ne shi wannan mulhidi da shi da masu goya masa baya wanda suke, shi yasa dama ake tuhuma ma ana ko Kirista ne ma a ɓoye, saboda irin abubuwansa. Duk yadda Kirista ya suka zagi Alkur'ani, duk ba ruwansa, ba zai taɓa ba su, ba zai musu martani ba. Shi dai abin da yake yi shine ya rusa wahayin nan da biyu, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zagi su Buhari, zabi tafansu ya irin wa'annan. To alhamdulillah, sai mu gode wa Allah kuma mu yawa wa gwamnatin Katsina kuma, saboda kasancewan ana gani dama watakila Kiristoci ne suke sponsoring ɗinsa. Na ga Amnesty International ita ma ta nuna damuwa wa yana son a matsa wani malami. To yana maganar matsawa nan, debate ba ana yin sa ba ko a London, Washington, so nawa ake shirya wa debate tsakanin Yahudawa da Musulmi, tsakanin Kirista da Musulmi da wane ne ko ta ina? Wannan menene a ciki? Ai ba ce masa aka yi kada abin nan ba. Amma yanzu dai abubuwan da yake faɗa kan hadisan Annabi ko kan Alkur'ani, ana so a bayyanar da kurensa, shi kuma ya bayyanar da gaskiyarsa a fili, kuma ba magana, ba duka, ba zagi. Menene abin rikici a ciki? To muna jinjina wa gwamnatin Katsina, muna fata kuma za su tsaya da kafafuwansu sosai. Shi kuma nan za a tilasta masa ya zo ya kare kansa, al'umma su ji, kuma a bashi hujjoji da nuna masa kurakurensa. Daga nan kuma gama gari za su ƙara fahimta. Tun da muƙabala kuma tana da natijar ta yi, ko ba haka ba? Ko lokacin da Annabi Musa ya kure masu sihiri, ai kaga sun dole an ɗauki wani sabon mataki. Bai kamata abin nan ba. Yawwa, to muna fata kuma abu ya bada natija insha Allah. Allah ya taimake mu.